أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasantuwa a cikin wannan tasha ta mai albarka, Alwilaya TV Hausa, a cikin wannan shiri wanda yake zo muku, shiri na kai tsaye mai taken Kwanukan Juyayi, wanda idan ba ku manta ba, malam ya fara bayani akan wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ce shahadar shi, yayin da muka yi kwana 3 da suka wuce akan bayanin haka. A yau ma dai muna tare da babban malamin namu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi, domin ci gaban shirin. Algafata malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To yan uwa, ba tare da bata lokaci ba, za mu je a hutu. Idan muka dawo, insha Allah za mu miƙa ku zuwa ga malam domin jin abin da malam ke ɗauke da shi. Yau dai malam zai bayani akan shahadar Imam Hassan alaihi salam. Da fatan za ku biyo mu. Bismillah.
A ƙarshen watan Safar mai alfarma a kowace shekara, mabiya makarantar Ahlul Baiti alaihi salam suna tunawa da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma shahadar Imam Hassan al-Mujtaba da Imam Rida alaihi salam. Domin tunawa da waɗannan munasabobi, gidan Alwilaya TV Hausa ya tanadar muku shirye-shirye na kai tsaye tare da Malam Yusuf Judi a kowace rana, tun daga ranar Alhamis har zuwa ranar Litinin, da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare.
To yan uwa, barkamu da dawowa daga hutun da muka je. Insha Allah za mu mika ku zuwa ga malam. A yau shirin namu zai tafi kai tsaye ne akan shahadar Imam Hassan alaihi salam, wanda malam zai shiga ya yi mana bayani, ya faɗi abubuwan da ya faru a wannan shahadar. Da fatan za ku biyo mu zuwa mu ji abin da malam zai saurara. Algafata malam, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Malam Yusuf, kamar yadda kuka yi ishara, kwanaki ukun da suka wuce mun yi magana akan uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun yi ishara da nuni da cewa mun ba da kanun labarai ne wanda akwai buƙatar 'yan uwa masu kallon mu, musamman waɗanda za su iya bincike, su yi bincike akan wafati ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka abubuwan da suka auku a gurin, na farko za su sha mamaki, na biyu kuma za su zama musu bakin zare, ko kuma za su samu bakin zare na warware duk wata matsala da take da alaka da aƙidar su, kama daga karɓan tushen gina aƙidar tasu da kuma yanzu inganta aƙida ɗin. Wannan kuma shine abin da zai yi tasiri a gurin karɓar hukunce-hukunce, sannan kuma zai yi tasiri a gurin kyawawan ɗabi'un da mutum yake so ya misaltu da su. In sha Allahu subhanahu wa ta'ala, a yau a wannan rana ɗin za mu keɓance ta da Imam Hassan alaihi salam, kamar yadda kuka yi ishara da nuni. Illa kawai shi ma a bisa abin da muka faɗi kan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ma kanun labarai ne za mu faɗi. Wa illa kamar yadda bahasi akan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko mu ce shahadar shi, take da buƙatar lokaci, haka shahadar Imam Hassan alaihi salam tana da buƙatar wannan lokacin. Illa kawai sakamakon cewa a bisa hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, a makarantar mu ranar shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta yi daidai da ranar shahadar Imam Hassan alaihi salam, ko kuma mu ce shahadar Imam Hassan alaihi salam ta yi daidai da shahadar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan yasa a ɗabi'a matuƙar muna so mu yi la'akari da ranar, so zai zama cewa bahasin.
Sun yi tarakumi, sun haɗe a guri ɗaya.
Sosai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Wala Allah, kamar yadda na yi ishara, kuma babu shakka muna da rai da lafiya, wannan gidan TV mai albarka zai ware bahasi ɗin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam guri guda, kamar yadda aka yi na Imam Husaini alaihi salam, wanda kaga bahasinmu na juyin juya halin Imam Husaini alaihi salam a mahangar salafiya ba ya zo ne a ranar Ashura ba, lala, wani bahasi ne keɓantacce. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, waɗannan bahasoshin guda biyu, muna da rai da lafiya, wani lokaci za a raba su, na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama daban, na Imam Hassan alaihi salam ya zama daban. Amma a bisa ka'ida, shi abin da ya shafi shahadar Imam Hassan alaihi salam, musamman da ya zama salafiya wahabiyya sun riƙe shi a makami wanda suke ƙoƙarin su nuna ma al'umma cewa Imam Hassan alaihi salam ya yarda da gudanarwar su Mu'awiya wa ila akhiril qa'ima.
Sosai. Haka suke cewa.
Wannan da farko. Na biyu kuma, suna ƙoƙari su nuna cewa Mu'awiya wani bawan Allah ne da yawa addinin Musulunci hidima, balma marubucin wahayi ne, wawa ila akhiril qa'ima. A bisa ɗabi'a, wannan bahasin namu ba laifi ya zama cewa na yi tarkizi, na ba da, na mai da hankali na ya zuwa ga waɗannan mas'alolin guda Cewa da gaske Imam Hassan alaihi salam ya sallama ma Mu'awiya halifanci ne
Guda biyu, na'am. ko kuma dai bai sallama ba?
Sallamawa sakakkiya, kawai zo kai ne wanda ka dace, karɓi khalifancin, ko yaya?
Na'am.
Wannan shi ma za mu yi ishara ne a gurguje kamar yadda na faɗi.
Gaskiya lokaci bai
Na biyu, cewa Imam Hassan alaihi salam akwai hannun Mu'awiya a shahadar shi
ko ba? Na'am.
Wannan dama su ne matsaloli guda biyu masu mahimmanci sosan gaske aka zo bahasi akan shahadar Imam Hassan alaihi salam. Wannan yasa a lokacin Ashura muka zo muna maganar shahadar Imam Husaini alaihi salam, nan da can jahilai waɗanda suka nakalto wani abu da malamai suka gina a saman iska, zaka ji suna cewa wannan da kuke magana da shi, ai Imam Hassan alaihi salam ya yarda da shugabancin shi. Imam Hassan alaihi salam ya ba Mu'awiya ragamar tafiyarwa ne akan asasin Imam Hassan yana ganin Mu'awiya ya cancanci wannan aikin, ko kuma la, maslaha ce ta hukunta Imam Hassan alaihi salam ya ƙyale Mu'awiya ya gudanar. Wannan muna maganar kuma wani lokaci su ba sa bambantawa tsakanin khalifanci a mahangar mu da kuma hawan kujerar mulki. Saboda kaga mu muka ce khalifanci da imamanci, so wani abu ne abin da muke nufi daban, su kuma in suka ce khalifa abin da suke nufi daban. Sai su zo suna cewa wai Imam Hassan alaihi salam ya ba Mu'awiya khalifanci, ya ba Mu'awiya khalifanci ko kuma ya ba Mu'awiya gudanar da gwamnati. Wannan mu a gurin mu abubuwa ne guda biyu. Inni tarikun fikum khalifataini kitaballah wa itrati. Wannan wani abu ne da manzon Allah ya riga ya faɗi, Alƙur'ani ne da Ahlul Baiti. Imam Hassan baya da ikon da zai ɗauki irin wannan khilafa ɗin wacce Alkhatam yake faɗi, inni tarikun fikum khalifataini, wa ya ba Muawiya. Ba wani abu ba ne da yake hannun Imam Hassan alaihi salam, balantana ya ba wani shi, ba a hannun shi yake ba. Amma me Imam Hassan alaihi salam ya yi?
Duk da haka.
Ya bar ma Mu'awiya gudanarwa ne, amma ba ya bar mishi khilafa da ma'anar khalifanci a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, saboda ba aikin Imam Hassan ba ne, balantana ya bari. Manzon Allah ya riga ya faɗi, inni tarikun fikum khalifataini kitaballah wa itrati. Mu'awiya baya daga cikin itira, balantana Imam Hassan ya ɗauki wannan khalifancin ya ba Mu'awiya. Wannan me ya janyo wannan? Saboda malamai sun zo sun bambanta tsakanin khalifancin da manzan Allah ya yi bayani a hadisi da kuma khalifancin da malaman tarihi suka zo suka bashi a baya. Wannan yana cikin mugaladarsu. In aka zo muna magana Imam Ali alaihi salam, sai su ce ku kawo muna hadisi, a ina ne manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Imam Ali khalifa ne?
Da ma'anar menene? Da ma'anar su khalifan da suka ɗauka suka bashi istilahin shi. Wanda akwai buƙatar mu sani a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kalmar khalifanci mai ma'anarta?
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Bayan wucewar manzon Allah, malamai da suka zo suka ce khalifa, suna nufin khalifa a zantukan manzon Allah ko kuma khalifa da sabuwar ma'anar da malamai suka kirkira mata.
Sannan su ma ko kuma dai wani halifa ne a Na'am.
Wannan sabuwar ma'anar da malamai suka kirkira a lokacin manzon Allah, da waɗanne kalmomi ake amfani da shi?
Mm. To.
Wannan wasu abubuwa ne da aka zo aka cakuɗe.
Na'am.
Wannan yana cikin abubuwan da zaka ga wasu da sunan malamai ne, amma zaka tarar da wallahi wani lokaci in suna magana sai ka tarar da cewa su jahilai ne, sun cakuɗa kalma ɗaya da a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana ɗaukar ma'ana kaza, bayan wucewar manzon Allah malamai sun zo sun bata wata sabuwar ma'ana.
Mm. Na'am. Allahu alaihi wa alihi wasallam. Eh. Na'am.
Wanda kuma alhaƙu wal insafu a duniyar karatu yana daga cikin guraren da lazimi ne malami da ma'abuci bincike lokacin da ya ɗora hannun shi akan kalma ya san me ma'anar wannan kalma ɗin a zamanin da wannan maganar ta fito.
Mm. Eh. Dole ya san abun. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Ba wai ya ɗauki ma'anar kalmar da a lokacin da aka mun da yi maganar ma'anar ta daban, a yanzu lokacin shi an ba kalmar menene sabuwar ma'ana.
Zamani. Mm. Ma'anarta daban gaskiya. Dole ya bambance.
Wannan yana daga cikin kuskure da wasa da kwakwalen mutane.
Mm.
Wai Imam Hassan ya bar ma Mu'awiya khalifanci, ya bar ma Mu'awiya khalifanci da wace ma'ana?
Mm.
Da sabuwar ma'ana khalifanci da ku kuka bashi, amma da ma'anar khalifanci a zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a maganar ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wani abu ne da ba zai yi Imam Hassan ya bar ma Mu'awiya shi ba, saboda ba aikin shi ba ne.
Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
Manzon Allah ya riga ya faɗi ya wuce gurin.
Shi kenan.
Bayan da za a yi kuma yanzu Imam Hassan ya zo ya ce wani abu ne da ni yanzu ina da iko na bar ma Mu'awiya shi. La la la.
Mm.
Me Imam Hassan ya yi, ‘yan uwa masu kallon mu, Imam Hassan alaihi salam ba ya ba Mu'awiya khalifanci ba ne da ma'anar khalifanci a zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba haka sam.
La la. Ya bar ma Mu'awiya gudanarwa ne. In ma kun ji wani malami ya ce khalifanci da ma'anar sabon istilahi da malamai suka ba gudanarwa, wannan na farko.
Na'am. Na. Na'am. To.
Saboda haka Imam Hassan ba ya ba Mu'awiya khalifanci ba ne da ma'anar khalifanci a zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
La la la.
Na'am.
Da wannan zance nake magana da ma'anar zancen inni tarikun fikum khalifataini kitab Allah wa itrati.
Mm. Na'am.
Wannan hakki ne na itira, kuma ba wani hakki ba ne da itira ɗin za su iya yafewa ba.
Da ake za su iya ta. Na'am.
Saboda haka Imam Hassan alaihi salam ya bar Mu'awiya ya ja ragamar gudanarwa al'umman musulmi, amma hakikatan waye khalifa?
Eh.
Imam Hassan alaihi salam.
Hakikatan Imam Hassan shine.
Saboda wannan khilafa ɗin ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne da manzan Allah ya faɗi ya keɓanta da Alƙur'ani da itira.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kuma haɗa su da Alƙur'ani da itira, manzan Allah yana ishara da nuni da cewa ba fa hawan karagan mulki ba ne, saboda Alƙur'ani ai ba shi zai zo ya hau karagan mulki ba, amma dole ya zama gudanarwa tare da menene akan asasin Alƙur'ani take tafiya.
Na'am. Ba shi ba ne. Aiwa ba shi. Qur'ani ƙwarai da gaske.
Wannan abu da ya kamata a yi la'akari da shi. Amma lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya bar mishi gudanarwa, ya bar mishi gudanarwa ne haka a sake?
Eh.
La la la. Ya ce yanzu zo ka gudanar, amma da sharaɗi bayan ka tafi wannan gudanarwar da ta zahiri yanzu na barma, wacce haƙiƙanin gudanarwa ta baɗini da ceton addinin musulunci yana hannuna, amma yanzu wannan gudanarwar ta zahiri yanzu zan barka ka gudanar, amma bayan ka tafi za ka dawo da wannan gudanarwar har ta zahiri zuwa gare ni.
Mm. Na'am. Eh. Tana nan a wajen ƙwarai da gaske. Mm. Na'am. Wanda mutane ke gani kaman ma'ana ita ce haƙiƙa.
Wanda mutane suke ganin cewa gudanarwa hawa karagar mulki, kai mu ce Imam Hassan alaihi salam ya bar shi hau karagar mulki.
Mm. Shi ne. Mulki. Mm.
Ko haska muna abin da Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa. Wa akhraja Yaqub ibn Sufyan bi sanadin sahihin ila Zuhri qala kataba al-Hasan ibn Ali Muawiyah washtarata li nafsihi فوصلت الصحيفة لمعاوية وقد أرسل إلى الحسن يسأله الصلح، ومع الرسول صحيفة بيضاء مختوم على أسفلها، وكتب إليه أن اشترط ما شئت فهو لك، وكتب إليه إن اشترط ما شئت فهو لك.
فاشترط الحسن أضعاف ما كان سأله أولا، ما كان سأل أولا. فلما التقيا وبايعه الحسن سأله أن يعطيه ما اشترط في السجل الذي ختم معاوية في أسفله، فتمسك معاوية إلا ما كان الحسن سأله أولا، واحتج بأنه أجاب سؤاله أول ما وقف عليه، فاختلف في ذلك، فلم ينفذ للحسن من الشرطين شيء. Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa Yaqub ibn Sufyan da isnadi ingantacce ya fitar cewa Imam Hassan alaihi salam ya rubuta ma Muawiya wasiƙa.
Na'am. Na'am. Eh.
A wasiƙar mu ya rubuta cewa Muawiya, yanzu zan barka ka hau karagan mulki, amma da sharaɗi in za ka bar duniya kar ka sa kowa.
To. Na'am. To.
Wannan hawan karagan mulki zai dawo zuwa gare ni.
Na'am.
Sai ya zama wannan wasiƙar da Imam Hassan alaihi salam ya rubuta ta isa hannun Muawiya.
Eh. To.
Lokacin da wasiƙar ta isa, kafin wasiƙar ta isa, shi kuma Muawiya ya rubuto ma Imam Hassan wata wasiƙa. Yan uwa masu kallon mu, ku lura, ya rubuto mishi wata wasiƙa cewa yanzu ka zo mu yi sulhu.
Na'am. To.
Kaga bayan kafin wasiƙar, wato lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya rubuta wasiƙa, shi ma Muawiya menene? Ya rubuta wasiƙa.
Ma'ana waɗannan 'yan saƙonnin kenan, wannan bai isa can ba, wannan ma bai isa can ba kenan.
Wannan bai isa ba. Sai ya zama kowannensu ya rubuta wasiƙa.
Na'am. Yana kan hanya, eh.
Sai ya zama cewa a wasiƙar ɗan aikin Muawiya, a cikinta ya buga tambarin shi cewa duk abin da Imam Hassan alaihi salam yake buƙata na sharaɗi ya rubuta, a shirye Muawiya yake ya karɓi wannan sharaɗi ɗin.
Na'am.
Wanda shi kuma Imam Hassan a lokacin da ya rubuta tashi bai rubuta wasu sharuɗa ba, kawai ya ba Muawiya sharaɗi ɗaya ne cewa kadda ka mai da wannan harkar gudanarwar al'umman musulmi gado.
Na'am. Na'am. Eh. Eh. To.
Bayan tafiyar ka, ka dawo da shi hannuna.
Na'am.
Shi kuma Muawiya a lokacin bai san Imam Hassan ya turo da ɗan sako ba, sai ya rubuta wasiƙa cewa duk sharaɗin da kake buƙata ka rubuta, na baka.
Eh. Ka rubuta. Na'am.
A lokacin da ya zama cewa wannan wasiƙar Muawiya ɗin ta iso hannun Imam Hassan, sai Imam Hassan ya ga to tunda akwai sharuɗa da ba wannan ba, sai Imam Hassan alaihi salam ya ƙara wasu sharuɗa waɗanda yake da buƙatar Muawiya yanzu ya cika mishi, tunda lokacin da ya wancan sharaɗin na farko Muawiya bai bayyana mishi cewa duk sharaɗin da yake so ya faɗi ba.
Na'am. Eh. Eh.
Sai Imam Hassan alaihi salam ya ƙara sharuɗa ɗin.
Eh.
A lokacin da yanzu suka haɗu za su yi zai mishi mubaya'a, sai Imam Hassan ya ce to yanzu wannan sharuɗan da na bayar na baya na biyu wanda ka turo da wasiƙa na rubuta, yanzu ina buƙatar ka cika min waɗannan sharuɗa ɗin.
Eh. To.
Fatamassaka Mu'awiya, sai Mu'awiya ya yi zaman dirshan, illa ma kana al-Hasanu sa'alahu awwalan. Ya ce yanzu ni wannan takardarka ta farko da ta zo a kanta kawai zan aiki, wannan da na rubuta ma yanzu ba zan yi aiki a kanta ba, wanda ka rubuta na biyu.
Eh.
Dan Allah, yanzu tashin farko yana bayyana mana cewa wane ne Mu'awiya.
To. Ƙwarai da gaske. Wanda shi ya rubuta cewa duk sharaɗin da ya
Shi ya rubuta cewa duk sharaɗin da ka ga dama. Amma Imam Hassan na rubutawa tun da wasiƙa farko ta tarar, sai ya ce yanzu ya tashi daga ra'ayin shi da shi kanshi ya gino a kan shi na ka rubuta duk sharaɗin da ka ga dama.
Eh.
La, yanzu ba zan yi ba, iya wanda ka rubuta na farko a kan shi zan yi aiki.
Na'am. Eh. Subhanallah.
Da wani dalili? Ya ce ai ina ganin wasiƙar ka na riga na sa hannu ta farko, amma ta biyu da ta zo na riga na sa hannu.
To.
Sarki kuma menene? Magana ɗaya yake, baya yin biyu.
Na ɗaya yake. To.
Faktalafa fi zalika, suka yi saɓani akan wannan.
Na'am.
Mana wasu kallon mu ku lura, wannan abin da salafiya suke ta ihu suna kuwa wai Imam Hassan ya bar mishi, ya yi auku ne.
Eh. Eh.
Faktalafa, suka yi saɓani. Imam Hassan alaihi salam ya nuna kai ka turo min da wannan wasiƙa ɗin, ka ce in faɗi duk abin da na ga sharaɗin da nake ganin yayi min, na rubuta, kuma yanzu sai ka ce baka yarda ba.
Na'am. Tafa.
Yake cewa falam yunaffath lil Hasan min ash-shartayn shay'un.
La hawla wala.
La wasiƙar da Imam Hassan alaihi salam ya rubuta aka zartar mishi, wala ta baya da Muawiya ya tura, ba wani abu da sharaɗi da Imam Hassan alaihi salam ya samu Muawiya wanda Muawiya ya aiki da shi.
Da a farko kenan. Ya cika. Kuma mai wannan littafin abun nan Ahlus Sunna ne ke ga wannan magana.
Ku haska muna Ba wai kawai Ahlus sunna ba, tafarkin shi da salon rayuwar shi ba salafi ne. Ko haska muna Fathul Bari, sharhu Sahihul Bukhari, marubucin littafin Muhammad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani, bugun Darul Ma'arifa ne, Beirut, shekara ta 1379.
Na'am. Ƙwarai.
Littafin yana da juz'i 13, juz'i na 13, shafi na 60.
Na'am.
Dan Allah dan annabi, yan uwa masu kallon mu, wannan yana nuna cewa Imam Hassan alaihi salam ya bar ma Muawiya tafiyarwa da ma'anar ya yarda da abin da Muawiya yake yi.
Dr. A nan take ya nuna cewa Mu'awiya wane ne, malam?
Tashin farko, ko haska muna wannan ibara din.
Na'am.
Yake cewa wala khilafa bainal ulama'i anna al-hasana innama sallama al-khilafa li Muawiya hayatihi la ghair, thumma takunu lahu min ba'dihi fi hayatihi la ghair, thumma takunu lahu min ba'dihi. Wa ala dhalika in aqada bainahuma man aqada fi dhalika. ورأى الحسن ذلك خيرا من إراقة الدماء في طلبها وإن كان عند نفسه أحق بها. Wannan malamin sunna yake cewa wala khilafa bainal ulama, ba saɓani tsakanin malamai cewa Imam Hassan ba haka kawai ya ce Muawiya na yarda da gudanarwar ka ba.
Na'am. Na'am. Kawai je ka.
La, ya yarda Muawiya ya zo ya hau kujerar mulki, amma iya rayuwar Muawiya, kada Muawiya bayan rayuwar shi yayi wani tasarrufi.
Na'am.
Zo ka hau kujerar mulki, kana tafiya, wassalamu alaikum.
Wannan ma da maslaha ne.
Thumma takunu lahu min ba'dihi. Bayan Muawiya ya tafi, sai khilafanci ya dawo zuwa hannun Imam Hassan alaihi salam.
Hassan alayhi salam. Na'am.
Wannan malamin yake cewa akan haka Muawiya da Imam Hassan alaihi salam suka yi sulhu.
Salam suka. Na'am.
Me yasa Imam Hassan ya yi? Saboda yana ganin cewa Muawiya ya dace ya ja ragama al'umman musulmi.
Sam sam.
Ya ce Imam Hassan ya yi haka ne saboda yana ganin maimakon ni yanzu in fito in yi jayayya da Muawiya, a zubar da jinanan al'ummar musulmi akan wannan, bari in bar shi na waɗanne lokaci ya yi. Me yasa zan bar shi ya yi? Saboda ya bayyana wane ne Muawiya hakikatan.
Ƙwarai da gaske. Kuma tun farkon sulhu ma ya gashi ya bayyata.
Kuma na farko na kare jinanan al'ummar musulmi, na biyu na bar Muawiya da kanshi da aikin shi ya bayyana ma al'ummar musulmi wane ne shi.
Ƙwarai da gaske.
Ya ce wa in kana inda nafsihi a haƙƙo biha. A ra'ayin Imam Hassan alaihi salam shine ma'abucin haƙƙi.
Na'am.
Inni tarikun fikum khalifataini, kitab Allah wa itrati. Halifanci na hakika ne wanda alkhatam ya bai, wanda ya fi hawa kujerar mulki faɗi. Yanzu wani ɓangare ne na gudanarwa Imam Hassan alaihi salam ya bar mishi, ba wai ya bar mishi khilafa ɗin manzan Allah ba.
Na'am. Alaihi salam ya Ya koma gefe a ruwan shi kenan.
La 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 la, ya bar mishi yanzu ya hau kujerar mulki shi ma akan hasashen sharuɗa, amma a itikadin shi Muawiya ya cancanta?
Eh.
Kalla, shi ne ma'abuci haƙƙi.
Ko kaɗan. Na'am.
Amma a wani ɓangare na haƙƙin wanda yake ya taƙaita da gudanarwa, Imam Hassan alaihi salam ya bari.
Eh.
Wannan kuma da yawa Allah subhanahu wa ta'ala yake aiko annabi, amma annabin bai hau kujerar mulki ba, amma kuma annabi ne, bai tashi daga zaman annabi ba.
Na'am. Kuma ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Haka imami a mahangar mu, haka khalifa a mahangar mu.
Ko an so ko ba a so ba ko.
Imaman qama aw qa'ada, shugabanni ne, su ne masu gudanarwar, sawa'un kun bari sun hau kujerar mulki ko ba ku bari ba.
Au qa'ada. Ƙwarai da gaske. Ko ba su
Yanzu Imam Hassan alaihi salam hakikatan shine menene? Khalifan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma a bai hau kujerar mulki ba saboda maslaha da kiyaye jena nan al'ummar musulmi, ya ce Muawiya zo ka hau kujerar mulki, amma yana nuna ya yarda da gudanarwar Muawiya.
Ina.
Muawiya ya cancanta khalifa ne a gurin shi? Kalla. Wa in kana inda nafsihi ahaqqu biha. A itikadin shi shine ma'abuci haƙi, ba wai Muawiya ba. Wa haska muna wa ya faɗi al-isti'abu fi ma'rifatil ashab, Abu Umar Yusuf na Abdullah dan Muhammad ibn Abdul Barri, ga wafatin sanan ta haƙiƙin Ali Muhammad ne, bugun Beirut Darul Jil, bugu na farko, juz'i na farko, shafi na 150, shafi 115. Malam Yusuf, wannan mudan muka ce Imam Hassan alaihi salam ya yi sulhu da Muawiya, amma ba haka kawai ya ce zo ka ja ragaman mulki ba.
Na'am. Salam.
Ya yi sulhu da shi ne akan asashen bayan Muawiya zai bar duniya kar ya sa kowa.
Sharuɗa
Daga cikin iyalan shi.
Farko kenan.
Farko. Na biyu, Imam Hassan ba ya bashi bane saboda yana ganin wai shine ya cancanta ya gudanar ba.
Ya
Lala, hakki na gudanarwa hakkin Imam Hassan alaihi salam ne a itikadin shi.
Ƙwarai kuwa.
Amma me yasa ya bari? Saboda ya kiyaye jinin al'ummar musulmi. Wannan iya abin da ya bayyana. Dan Allah dan Annabi, ina nesa ko a kusa da suke ce mana wai Imam Hassan ya yarda da gudanarwar Muawiya?
Babu.
Sannan wannan sharaɗin da Imam Hassan alaihi salam ya samu, Muawiya bai yi aiki da shi ba.
Kuma malam, ya bayyana tabbas shi Imam Hassan ya bashi ne kamar yadda kuka ce domin ya tabbatar da a san a duniya Mu'awiya wane ne.
Wane ne?
Su kansu waɗanda suke tare da shi su san wane ne.
Wane ne? Sani ta yadda da ba Imam Hassan alaihi salam bai bar mishi ya yi gudanarwar ba, mutane a duniyar musulunci, al'ummar musulmi, ba zai bayyana ba hakikatan wane ne Muawiya. Ko haska mana wannan ibarar. Wa kana Muawiya qad ashara bil bai'ati ila Yazid fi hayati al-Hasan wa arada biha, ولكنه لم يكشفها ولا عزم عليها إلا بعد موت الحسن. Mu'awiya tun Imam Hassan alaihi salam yana raye ya fara karkata al'umma zuwa ga su bi ɗan shi Yazidu.
La hawla wala quwwata.
Ya yi aiki da sharaɗi?
Bai yi ba.
Ana cewa wai su Mugira ne suka zo suka sa mishi ra'ayi. Lala, Mu'awiya tun farko yana da ra'ayi, kuma Imam Hassan ya san ra'ayin Mu'awiya in gudanarwar al'umman musulmi ta shiga hannun shi ba za ta fita ba. Shi yasa Imam Hassan ya sa mishi wannan sharaɗin cewa kada ka fitar.
Ƙwarai kuwa.
Imam Hassan ya san wane ne Mu'awiya ɗin.
Ƙwarai da gaske.
Imam Ali alaihi salam tun kafin ya yi shahada ya yi musu wasiya.
Ƙwarai kuwa.
Ya gaya musu bala'in da zai biyo baya. Imam Hassan yana sane, ya samu Mu'awiya sharaɗi: kar ka ɗauke wannan bayan rayuwarka ka mai da shi zuwa ga 'ya'yanka. Imam Hassan yana sane, da gangan ya sami shi wannan sharaɗi. Tun Imam Hassan alaihi salam yana raye, Mu'awiya ya fara shirin ya za a yi in karɓan maɗana mubaya'a. Wa arada biha, sai dai ya ɗan kau da kai ya zuwa gare ta. Me yasa? Saboda ya san Imam Hassan al'umma sun san yayi mishi sharaɗi.
Ƙwarai kuwa.
Walam yakshifha, bai bayyana ta kowa da kowa ya sani ba. Mugira me yayi? Kawai ya zo ya gaya ma Mu'awiya wannan ra'ayin da kake da shi na ɗaura ɗanka lokaci yayi fa. Wala azama alaiha, bai tashi yayi aiki a kanta ba illa ba'da mautil Hasan, sai bayan Imam Hassan ya bar duniya. Wannan yake nuna wani abu daga cikin abin da zai iya zama alamar tambaya. Na farko, Mu'awiya ya san cewa Imam Hassan ya ba shi gudanarwa da sharaɗin
cewa lalle fa ba zai miƙa ma wani bayan shi.
Bayan shi, kuma za ta dawo gurina.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma Mu'awiya yana so ta dawo hannun ɗayan shi. Matuƙar Imam Hassan alaihi salam yana raye, Bayan da za a yi Mu'awiya ya maida ita zuwa ɗan shi?
Yana raye. Zai yi ba.
A bisa ka'ida, ko dai ya jira Imam Hassan ya bar duniya, ko kuma shi da kanshi ya kawar da menene Imam Hassan alaihi salam.
Ƙwarai da Sosai kuwa.
Wa ya faɗi? Ko haska mana sunan littafin Al-Isti'abu fi Ma'rifatil Ashab, shine da littafin da muka haska, juz'i na farko, shafi na 391, cewa tun Imam Hassan alaihi salam yana raye Mu'awiya yake shirye-shiryen ba Yazidu karakan mulki.
Kuma ai alamomi ya nuna, malam, tun a zamanin Imam Ali, abubuwan da ya yi da Imam Ali, irin wannan yaƙin na ƙin sallama ma Imam Ali da ya yi, ai zai iya aikata, malam, ko menene domin ya riƙe mulkin shi.
Malam, wannan mun faɗi, muna so mu faɗi kanun labari.
Labarai ne,
Ban san ko za mu tafi hutu ba ne.
Eh, sauran minti 2 dai suka ce.
To wannan abin da mai Isti'ab ya faɗi. Malami na gaba mai ƙara ƙarfafa mana cewa wani abu ne na cewa Mu'awiya tun Imam Hassan alaihi salam yana raye.
Ko za mu je ne kila in mun dawo sai ku shiga wannan littafin Insha Allah.
To, la mushkila ma.
Afwan. Yan uwa, kada ku manta kuna tare da tashar Wilaya TV Hausa a cikin wannan shiri wanda ke zo muku mai taken a ranakun juyayi, wanda insha Allah malai na bayani akan abubuwan da ke faruwa a yau ɗin nan na maganar shahadar Imam Hassan alaihi salam. Za mu je hutu, idan muka dawo insha Allah za mu sake miƙa ku zuwa ga malam domin ci gaban shirin. Da fatan za ku biyo mu. Bismillah.
Wa Hassan Mujtaba masamuni wa mazalumi, an yi kuka kisan gillan da kai wa jikan Rasulallahi. Wa Hassan Mujtaba masamuni wa mazalumi, mun yi kuka kisan gillan da kai wa jikan Rasulallahi. An yi kuka kamar Rasuwar manzo masamumewa mazalumi, tafiyar ka ta yanke mana manzo masamumewa mazalumi, da a ce duniyan nan na wanzu masamumewa mazalumi, da tilasta wanzu da wanzan yayayan Rasulallahi. Wasan mujtaba masamumewa mazalumi, mun yi kuka kisan gillan da kai wa jikar Rasulallahi. In kana.
To yan uwa, barkanmu da dawowa daga hutun da muka je. Insha Allah za mu sake miƙa ku zuwa ga malam ba tare da ɓata lokaci ba domin ci gaban shirin. Allah gafarta malam, bismillah ku.
To Malam Yusuf, kamar yadda muka faɗi a gurguje cewa na farko Mu'awiya tun Imam Hassan alaihi salam yana raye ya fara shirye-shiryen ɗaura ɗan shi Yazidu akan kujerar mulki.
Ɗora ɗan shi. La hawla wala.
Wannan a bisa ɗabi'a zai zama cewa ko dai ya jira Imam Hassan alaihi salam ya bar duniya, wanda kuma a bisa lissafi da ƙarinoni na zahiri wani abu ne da yana da wahala ya auku. Cewa wai Imam Hassan alaihi salam ya bar duniya kafin Mu'awiya.
Gaskiya.
A bisa lissafi wani abu ne da a ɗabi'a Mu'awiya zai riga Imam Hassan alaihi salam tafiya.
Eh.
So kaga akwai buƙatar kuma shi Mu'awiya yana so ya ɗora ɗan shi.
To.
Ko dai ya jira mutuwa ta yau da kullum ta zo ta ɗauke Imam Hassan, wanda yake a lissafi wannan wani abu ne da yana da wahala.
Tunda ai shi
Ko kuma a kawar da Imam Hassan alaihi salam.
salam.
Daga cikin malaman da suke ishara da nuni da cewa lallai tun Imam Hassan alaihi salam yana raye Mu'awiya ya tsara cewa gudanarwa za ta koma hannun Yazidu, akwai wannan malamin.
To. To.
Faƙala ya ce adkhiluhu, faƙala adkhiluhu, fadakhala. Faƙala sa'altani an rijal qaumi fa'azamahum hulman al-Hasan ibn Ali wal khalifa ba'di Yazid.
Shi.
Wani mutum ne ya zo ya tambayi Mu'awiya kan cewa wane ne shugaba a bayanka?
Eh.
Mu'awiya daga baya yake cewa a shigo da wannan mutumin a fada zai ba shi amsa.
To.
Ya ce ka tambaye ni wane ne shugaba a bayana. Ya ce wanda ya fi kowa girma a mafarki zai ci gaba da ragama gudanar da ragama al'amari shine Hassan ibn Ali. Me yasa? Saboda sharaɗi muka yi da shi.
Ƙwarai.
Ya ce zo ka gudanar da sharaɗi in ka tafi gudanar da al'amura su dawo hannuna.
Ya dawo hannu. Eh.
Saboda haka a azamahum hulman ya ce Imam Hassan alaihi salam yake mafarki.
Mafarki. La hawla wala quwwata.
Wannan yana nuna Mu'awiya zai yi aiki. Wannan abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya kammala muna magana ya ce ba wani sharaɗi la wancan wala wannan wanda Mu'awiya ya aiki da shi.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
Ya ce wal khalifatu ba'di Yazid, khalifa a bayana ka sani Yazid ne.
Shi ne haƙiƙanin magana.
Shi ne magana.
Amma shi magana Imam Hussein Hassan kawai ma'ana kamar Imam Hussein yadda kuka yana mafarki ne kai shi yadda yanzu wannan yake ce.
Mu'awiya ba wani sharaɗi da ya aiki da shi. Imam Hassan alaihi salam mafarki yake yi.
Sallah mafarki ne a ce.
A tsarin Mu'awiya akwai wannan.
La hawla wala
Ya za a yi khalifa ya zama bayan shi Yazidu sai ba Imam Hassan? Saboda yana so ya zama cewa ya ɗaura Yazidu ɗaurawar da al'umma za su karɓe shi.
ƙwarai.
Shugaba da bai da mabiya ba shugaba ba ne.
Ba shugaba ba ne.
Dama shugaba ko da yaushe yana tare da menene? Mabiya.
Mabiya.
Bayan da za a yi a ce ga wani shugaba amma bai da mabiyi, bai da ma'ana. Da ma'anar ya hau kujerar mulki ya ba da umarni baya da mabiyi, wannan bai da ma'ana.
Ya haji kujerar mulki na'am.
Amma khalifa da ma'anar maganar manzan Allah, ko da ba wanda ya bi shi khalifa ne.
Allah sallallahu ƙwarai kuwa sosai kuwa.
Saboda khalifa a maganar manzan Allah ba shine wanda zai hau kujerar mulki kawai ba. Lala'a, yana da wasu ayyuka da ko ba wanda yake bin shi zai gudanar da su.
Ƙwarai kuwa.
Amma khalifa a mahangar da malamai kuka zo kuka bashi wani sabon istilahi
In dai ba magoya baya shi kenan.
shine matuƙar bai da wanda zai bi shi ba shugaba ba ne.
Babu. To wannan ma'ana kuma gashi dai ita ce aka rawwaja malam yanzu ita ce aka a ƙwaƙwalen mutane.
Ita ce aka rawaja, ita ce aka rawaja, ita ce aka rawaja. Wannan malami din yake cewa Mu'awiya ya tsara dama wanda zai hau kujerar mulki a bayan shi shine
Yazidu. Gashi nan ƙarara.
wannan kujerar mulkin da yake so Yazidu ya hau, yana so Yazidu ya yi mulki ne. La aƙalla dole akwai buƙatar yi wasu tsare-tsare da zai iya kai Yazidu a kujerar mulki kuma ya zama al'umma sun karɓi Yazidu ɗin.
Sosai kuwa.
Bayan da za a yi Imam Hassan alaihi salam yana raye Yazidu ya hau kujerar mulki Al'umma cikin sauƙi su karɓi Yazidu saboda sun san cewa Imam Hassan ya bar mishi gudanarwa ne da sharaɗi bayan ba shi Imam Hassan ya ci gaba da gudanarwa.
Ai ko kaɗan ba. Ba Wanda
Imam Hassan yana rayuwa, wannan yana nuna rayuwar Imam Hassan za ta hana Mu'awiya ya cimma hadafin shi.
Ƙwarai da gaske.
Matukar Mu'awiya yana so ya cimma wani hadafin, akwai buƙatar Imam Hassan alaihi salam baya gidan duniya.
Ya kauce, ƙwarai da gaske.
Matsalar shi ta farko ta asasi, Imam Hassan alaihi salam.
Salam ita ce.
Bayan ya kawar da ita, sannan ya zo ya warware wasu matsaloli, wasu daga cikin matsalolin a bahasin juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam mun yi ishara da su. Allah kawai ya san mutum nawa Muawiya ya kashe saboda Yazidu ya hau mulki.
Ya hau
Malam, wannan mun faɗi, ba wai da awa muke ba, mun tabbatar. Mun bubbuga misalsalai na mutanen da ya kashe saboda yana son ya hau mulki.
Mutum zai iya komawa can zai ga sosai kuwa.
Amma malamin da ya faɗi magana da muka nakalto, ku haska muna tarihu Madina ɗin Dimashq ne. Marubucin littafin shine Abul Qasim Ali ibn Hassan ibn Hibatullah Ash-Shafi'i. Wafatin su gashi nan. Bugun Darul Fikir Beirut ne, wanda ya daidai da 1995, ta hakikin Muhibbuddin, juz'i na 43, shafi na 320. Wannan na farko mun fahimci cewa abu na farko da ya auku ba fa yanda ake tsammani ba ne kawai Imam Hassan ya bar ma Muawiya gudanarwa ba ne. Akan asasin Muawiya ya cancanta, ya yadda da aikin Muawiya, lalala. Ya bar ma Muawiya da sharaɗi ne, kuma yana yi ma Muawiya bai'a, suka samu saɓani cewa sharuɗan da Muawiya ya mishi alkawari ya kasa cikawa. Saboda haka maganar Imam Hassan alaihi salam ya yarda da gudanarwar Muawiya wani abu ne da dalili da hujja baya taimakon shi.
Baya taimakon
Wani abu ne da malamai wasu suke faɗi, musamman Salafiya, Wahabiya, da malamansu suka ɗora shi akan saman iska. Na biyu, Imam Hassan alaihi salam ba wai dan yana ganin ba wani abu ba shi ne ma'abuci haƙƙi na gudanarwa ba ya bar ma Mu'awiya. La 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 la, maslaha ta hukunta ya bar ma Mu'awiya.
Wannan kuma mala ai ko kakan shi irin wannan maslahohin duk sun sa wasu abubuwa irin sulhun Hudaybiya su abu amma ya haƙura.
Akwai abubuwan da manzon Allah ya san haƙƙi yana a gurin shi, amma ya bari, wanda kuma da ya bari saboda maslaha din, wacce kuma maslaha din tana koma ya zuwa ga al'ummar musulmi.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Haka Imam Hassan alaihi salam.
Salam.
Na biyu da muka yi bayyana mana cewa Muawiya tun Imam Hassan alaihi salam yana raye yake shirin menene? Ɗaura ɗan shi Yazidu. A bisa ka'ida bayan da za a iya ɗaura ɗan shi Yazidu matuƙar Imam Hassan alaihi salam yana raye.
Ba tare da Ya san cewa shi kan shi ba cancanta yayi ba, balantana ɗan shi.
Saboda haka Imam Hassan ya bari ba wai saboda Muawiya ya cancanta ba, saboda kada jinin al'ummar musulmi ya zuba. Haka muka karanta.
Ƙwarai kuwa.
Ba wai ya bari dan Muawiya ya cancanta ba. Balantana ku zo kana fara magana Muawiya, ai Imam Hassan ya yarda da wanda kuke magana, kuma kun ce Imam Hassan imami ne.
A ina?
A ina?
Ya yarda?
Imam Hassan ya bar shi ne ya gudu saboda kada jinin al'umman musulmi. Ba wai Mu'awiya ba ne yake da kima da daraja a gurin Imam Hassan ta yanda ya yarda ya bar shi ba ne. Lala, jinin al'umman musulmi ne.
Abinda Imam Hassan ya san shi tun zamanin
Lala, Imam Ali alaihi salam, Imam Hassan ya san shi, Imam Ali alaihi salam ya yi mishi wasiya.
ya gaya mishi shi.
Wannan muka kara da zantukan manzon Allah akan Muawiya.
Sallallahu alaihi Sosai kuwa.
Saboda haka ku ce muna yanzu in muka zo muna magana ya zama za a zubar da jinin musulmi, al'umman musulmi jininsu zai tafi a banza, sai ku ce imaminku ya haƙura ya bar Mu'awiya ya gudanar saboda kada a zubar da jinin al'umman musulmi. Me yasa ba ku yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Wannan kaga sai mu ce eh wallahi wannan shine bahasi. Amma ba ko muna maganar Mu'awiya ba ku ce muna Imam Hassan ya yarda da shi ba. La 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 la, a ina?
A littafin su kuma tabbatar da cewa bai bari ba.
Amma shahadar Imam Hassan wani abu ne da dukkan malamai sun yarda ba hannun Mu'awiya a ciki. Ko yaya? Ko haska mana. Ya ce wa qala Qatada wa Abu Bakar ibn Hafs summa al-Hasan ibn Ali sammathu imra'atuhu Ja'ada bint al-Ash'as ibn Qais al-Kindi. Wa qalat ta'ifatun kana dhalika minha bitadsis Muawiya ilaiha wa ma badhala laha fi dhalika. Qatada da Abubakar suke cewa an sanya mai Imam Hassan alaihi salam guba ne, kuma matar shi Ja'ada ta sanya mishi guba. Illa bahasi shine Ja'ada da ƙashin kanta ne kawai ta ga ya kamata ta kashe mijinta, ko kuma akwai wanda ya bata aikin kashewa.
ko kuma dai Gaskiya.
Wa qala ta'ifatun, wasu ɓangare na malamai suka ce wannan ya kasance ne da Kisisina da makircin Muawiya. Kuma ya biya ta kuɗi ne akan cewa menene, ki kashe shi, ga kuɗin da zan baki.
An yi ajanda da isa komi da
Muka yi la'akari da cewa Imam Hassan ya sharɗanta mishi in fa kana raye, wannan shugabancin iya kana raye ne ba. Muka yi la'akari da Muawiya yana so ɗan shi ya zama khalifa a bayan shi, kuma Imam Hassan yana raye. Ka'ida shine matuƙar yana so wannan program din nashi ya haƙaƙa, ko buƙatar Imam Hassan ya bar duniya. Ko kuma sai muka tara Imam Hassan ɗin nan ba fa rasuwa ya bar duniya ba, rasuwa
Yadda aka sani kawai.
Yadda aka saba ba. Balma ba wai wani ne daga waje ya zo ya kashe shi ba, da irin Imam Ali alaihi salam ne za a ce wani ya sare shi. La la la, guba aka sami shi ya bar duniya.
Kuma da ma ga can ɗayan nasin da kuka karanta ya ce mafarki.
Mafarki.
Imam Hassan yake yi.
Malaman nan suka ce Mu'awiya shine wanda ya sa aka sama Imam Hassan alaihi salam guba. Saboda haka dan yan Shi'a sun zo sun ce Mu'awiya ya kashe Imam Hassan alaihi salam, a iya abin da muka karanta, ba shine a ce wani abu ba ne da a sunna an yi ittifaki ba mai cewa wai Mu'awiya ya kashe Imam Hassan ba. La la la, akwai wani gungu na malamai da suna da wannan ra'ayin. Saboda haka in za a zo maimakon amana ta ilimi, ba shine wannan salafiya wahabiyya su yi ta ihu yan Shi'a suke faɗi ba, ruwaya Shi'a ba ce. La la la, ku ce malaman mu sun yi saɓani, akwai masu cewa Mu'awiya ne, akwai masu cewa ba Mu'awiya ba ne.
Hadda akalla ya zama cewa cewa an
Hatta akalla in ma 'yan Shi'a sun faɗi, sun ɗauki ƙaulin masu cewa Mu'awiya ne. Idan kuna ganin ƙaulin waɗancan ba daidai ba ne, yanzu sai ku kawo dalili da hujja mai tabbatar da cewa ba haka ba ne.
Ba kawai dai a yi ta harigido ba cewa 'yan Shi'a.
Ai ta Gido ba 'yan Shi'a, 'yan Shi'a. La akalla yanzu in ka zo a alwala misali, ko a sharar alwala, suna cewa wa masu jami'in ra'asi li Malik la li jami'in nasi.
Jami'in nasi, ƙwarai kuwa.
A shafa kai a nan aka nuna la Maliku ne yake da wannan ra'ayin, ba dukkan fuqaha'u ba ne.
Kwarai kuwa.
Amma abin da ya shafi shahadar Imam Hassan, la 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 la, kawai za a ce kawai shi kenan Imam Hassan yan Shi'a ne malam.
In aka tashi sai a Shi'a ne suka maƙala.
Me yasa? Saboda salafus salihu ne.
Kuma mala a cikin salafur salihun suka ce cewa ba
Ku haska muna ci gaban magana wannan malamin. Yace an Qatada qala dakhala al-Husayn ala al-Hasan fa qala ya akhi inni suqitu Sammu thalatha mirar.
Ko za a nuna? Na'am, ko za a nuna abin nan?
Za a taimaka a haska muna. Lam usqi mithlu hadhihi al-marra li'anni inni la'ada kabadi. فقال الحسين من سقاك يا أخي؟ قال ما سؤالك عن هذا؟ أتريد أن تقاتلهم؟ أكلهم إلى الله. فلما مات ورد البريد بموته على معاوية فقال يا عجبا من الحسن، شرب شربة من عسل بماء روما فقضى نحبه. Wannan malamin bayan ya kawo cewa wa qala ta'ifatun, wasu sun ce Mu'awiya shi ya shayar da yasa aka shayar da shi wannan guba din saboda kwangila da ya ba matar shi.
Matan, na'am.
Ya ce malam da ya ce bayan an shayar da Imam Hassan alaihi salam wannan guban, Imam Hussein alaihi salam ya shiga gurin shi. Lokacin da ya shiga, sai Imam Hassan yake ce mishi, ya kai dan uwana, haƙiƙa an shayar da ni guba sau uku, ba wai iya sau ɗaya ba ne, la la la, an shayar da ni guba ɗaya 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 har sau uku, amma ban sha wata ba a shayar da ni gubar da ta kai irin wannan da ya zama cewa zan zubar da abin nan an taɗi ta ba. Faƙalar Husaini, sai Imam Husaini yake cewa wa ya shayar da kai? Sai Imam Hassan yake ce mai, me yasa kake wannan tambayar? Kana so ka yaƙe su? Wannan magana tana nuna ba wai Ja'ada ba, Imam Husaini zai je yaƙe Ja'ada ne?
Ina.
La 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 la.
Ga ta nan cikin gida.
Ta nan a cikin gida, tana da buƙatar aje a yaƙe ta ne? Akwai waɗanda suke bayan labule da ba ita ba ce.
Sosai kuwa.
Ya ce kana so ka yaƙe su ne? Ya ce ni na bar su al'amarinsu ga Allah. Falamma mata, a lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya bar gidan duniya, dan kawo sako sai ya kama Mu'awiya saƙon cewa Imam Hassan fa ya bar gidan duniya. Yanzu ana yi mai bushara da cewa wannan abin da ya zama ma matsala na ka ɗora ɗanka, ka sani ya bar duniya.
Da tsarin da ya yi.
Sai Mu'awiya yake cewa ya ajaban min al-Hasan, kai amma ina mamakin Hassan, ya sha sha ɗaya ne daga zuma ɗin ruwan Rum, ya aka yi Mu'awiya ya san me Imam Hassan ya sha?
Ya aka ya sani?
In dai ba tsarin shi ba ne ka ai ba yadda za a yi malam sani. In dai kuma ba gaibu ba ne ƙila shi.
Wala Allah, Muawiya yana cikin waɗanda suka san gaibi malam.
Suka san gaibu.
Al-isti'abu fi ma'rifatil ashab, marubucin littafin Abu Umar, bugun Darul Jil ne, bugu na farko shekara ta 1412, wanda ya daidai da 1992, juz'i na farko daga shafi na 389 zuwa shafi na 390. Wannan ibara ɗin, kaga Malam Yusuf, tana ƙara ƙarfafa wannan ra'ayin na ɗa'ifa ɗin da suka faɗi.
Sosai.
Cewa kuma ta ƙara bayyana mana samun abu cewa Imam Hassan alaihi salam ba wai an shayar da shi guba so ɗaya ba ne. Lalala, so uku aka shayar da shi guba ɗin kafin ta yi mishi tasiri.
La hawla wala quwwata. Sannan abu na gaba zai iya nuna mana kamar yadda Imam Hassan ya tambayi Imam Hussein za ka yakace su ne, ya nuna cewa lallai ba wannan Matar ba ce.
Ya nuna cewa ba wannan mace ba ce. Wa illa ba mu gamna ba buƙatar Imam Hassan ya ce ka yaƙe su.
Sosai.
Zai ce za ka tsai da ƙisasi ne misali, ba wai za ka yaƙe su ba.
Kwarai kuwa.
Kuma shi ma Imam Hassan alaihi salam bai ce kana so ka yaƙe ta ba.
Yawwa, bai ce ba.
Cewa kana so ka yaƙe su, kaga ba mutum ɗaya ba ne.
Kwarai kuwa.
Ku haska mana ibara ta gaba. Ya ce wa dassa Muawiya ilaihi hina arada an ya ahida ila Yazid ba'dahu wa ila Sa'ad ibn Abi Waqqas samman famata minhu fi ayyamin mutaqariba wa kana alladhi tawalla dhalika min al-Hasan zawjatuhu Ja'da bint al-Ash'as limalin bazalahu laha Muawiya. Wannan marubucin littafin yake cewa a lokacin da Muawiya yake so ya ɗaura ɗan shi Yazidu akan kujerar mulki, sai ya tsara cewa akwai buƙatar ya kawar da Imam Hassan alaihi salam, ya kawar da Sa'ad ibn Abi Waqas.
Assalam.
Ta yaya?
Na'am.
Dukansu ya kashe su, in ji wannan malamin sunna ɗin, da guba.
La hawla wala quwwata.
Ya kashe Imam Hassan alaihi salam da guba, ya kashe Sa'ad ibn Abi Waqas da guba.
Salam. Waqqas da guba.
Ya wannan yasa kaga mutuwar Imam Hassan alaihi salam da ta Sa'ad ibn Abi Waqas suna kusa.
Na'am.
Amma Muawiya kai tsaye, saboda Ibn Taymiya yana iskali, ai Muawiya yana Sham, Imam Hassan alaihi salam yana Madina, ya akai mutumin da yake wanda yake Sham ya zo ya kashe na Madina?
To. Shan
Allah gafarta malam, masu cewa Muawiya ya kashe shi, ai ba su ce Muawiya ya zo da kanshi ya zuba guba din ba malam.
dan shi ya sa guba.
Walantana ka ce muna Muawiya yana Sham.
Shi ma ai ba zai yadda ya zo da kanshi zai yi mi wannan rashin hankali ne wannan.
Wala wannan mugalada da yanzu za a yi wani abu fa, za a yi wani abu a wannan zamanin wanda ka san a bisa ka'ida ta dalili ba yanda za a yi a yi shi sai shugaba wane ya sa hannu.
Ashe. Ƙwarai da gaske.
Wai sai awamun nasu su zo su ce ma ai baya gurin ko yana kaza. Ya aka yi malam, a ka'idar wannan aikin ba zai yi ya auku ba ba da sa hannun shi ba.
Ba zai yi ba.
Kaga za ku yi wasa da kwakwalan al'umman manzon Allah.
Wallahi kuma malam mutane amma sai kaga shiru mutane sai su bi.
Wala malam, wai yana Sham, wai yana Sham.
La hawla wala quwwata.
Da cewa aka yi 'yan Shi'a ɗin nan da malaman nan na sunna masu cewa Mu'awiya ya kashe shi, da suna cewa Mu'awiya ya zo da hannun shi ya kashe shi, sai ka ce muna Mu'awiya yana Sham malam.
Yana shan. To shi kenan.
Imam Hassan alaihi salam yana Madina.
La hawla wala
Ya ce wa kana alladhi, wacce ta ɗauki wannan al'amari ɗin na kashe Imam Hassan alaihi salam, Ja'ada ce diyar Ash'as.
Salam.
Me yasa ta yi wannan aikin? Saboda kuɗi da Mu'awiya ya bata.
La hawla wala
Shi kuma baya kuɗi, akwai wata ƙa'ida kuɗi ba za su fito daga Sham ba su zo Madina.
Lallai fa. Balantana kuma yana da mutanen shi malam a nan Kufan tare da yana da mutanen da sun
Lala kuɗin ma a sai da ta yi aiki, kafin ta yi aiki aka bata, ko sai da ta yi aiki?
Haka ne.
Kaga ai sai ta yi aiki ta ci kuɗi Malam Yusuf.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Sai ta yi aiki ta ci kuɗi. Ko haska mana sunan littafin Maqatil Talibiyyin, marubucin littafin Abul Faraj al-Isfahani Ali ibn Hussein, wafatin shi shekara ta 356, juz'i na farko shafi na 13. Masu kallon mun sun lura malaman da muke karanta ibararin su, za ka ga musamman abin da ya shafi shahadar Imam Hassan alaihi salam cewa da hannun Muawiya, za ka ga ba wasu malamai ba ne na yau da gobe ba.
Manya ne malam.
Kaga malamai ne da sun jima.
Malamai ne da daɗaɗɗu ne kuma sanannun malamai ne a duniyar sunna.
Marubutunsu abun la'akari ne da shi sosai
A duniyar tarihi ana kafa hujja. Yana da wahala malami ya zo ya rubuta tarihi bai duba littattafan waɗannan magabatan ba.
Ƙwarai kuwa.
Ku haska mana malami na gaba. Ya ce ƙala Abul Hasan al-Mada'ini wa kanat wafatuhu fi sana 49 wa kana maraduhu 40 yawman wa kanat sinnuhu 47 sana. دس إليه معاوية سما على يد جعدة بنت الأشعث بن قيس زوجة الحسن، وقال لها: إن قتلتيه بالسمي فلك 100,000 وأزوجك يزيد ابني. فلما ماتا وفالها بالمال ولم يزوجها من يزيد، وقال: أخشى أن تصنع بابني كما صنعت بابن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
La hawla wala quwwata.
Wannan malamin yake cewa Abul Hasan al-Mada'ini, malaman sunna sun san waye Abul Hasan al-Mada'ini. Ya ce wannan malamin ya ce wafatin Imam Hassan ya kasance ne a shekara ta 49. Ya yi kwana 40 yana rashin lafiya. Imam Hassan yana ɗan shekara 47 ya bar duniya. Ta yaya? Ya ce Mu'awiya ne ya sa aka shayar da shi guba ta hannun Ja'ada diyar Ash'as matar shi. Za ka ga ko da yaushe malaman nan suna cewa bintil Ash'as diyar Ash'as ce ta shayar da shi. Wane ne Ash'as ɗin nan? Kaga shi ma abin bahasi ne.
Bahasi
A je a bincika waye Ash'as ɗin nan.
Ƙwarai kuwa.
Sannan suka je suka ce menene matar Imam Hassan. Ya aka shayar da ita? Mu'awiya ya yi mata alkawari ne cewa in kika kashe shi da guba, to zan baki 100,000 na dirhami, sannan zan aura miki da ɗana Yazidu. Kar ki ji tsoron yanzu za ki kashe mijinki, wai za ki yi hasaran miji, a ce kin sama mijinki guba ba wani wanda zai aure ki. Lala, zan lamunce miki wannan. Na farko za ki zama mai kuɗi, na biyu kuma zan aura miki da ɗana Yazidu.
Shi kenan. Ba za ki rasa miji ba.
In ma kina gurin ne in na mutu Imam Hassan alaihi salam zai zama shugaba, ki zama matar shugaba, la mushkila, ki zo zan aura miki da ɗana. Dama in na tafi ɗana Yazidu zai zama shugaba, kina matar shugaba, kuma ga menene?
Shugaba ne.
Ga kuɗi.
Shiga kuɗi shikenan.
Falamma mata, a lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya bar duniya, Mu'awiya ya cika mata alkawarin bata kuɗi, amma bai aura mata da Yazidu ba.
Shi
Ya ce me yasa? Ya ce ina jin tsoro ki yi ma ɗana irin yadda kika yi ma ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Mahaukaci. Wato Mu'awiya ya san abin da yake.
Wannan kuma shine ka'idar mafiya ɗin duniya. Wallahi wani ya ce na ce ma Mu'awiya mafiya. Wallahi ka kalli mafiyanci a duniyan nan, za su sa mutum ya yi aiki amma za su gama da shi.
Sosai malam. Sosai kuwa.
Me yasa? Saboda ko dai zai iya tona asiri ko kuma menene, sun san za a iya haɗa kai da shi nan gaba a yi musu irin yadda suka yi da shi.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa, kamar yadda ya haɗa kai da su.
Ya haɗa kai
To in ya samu kuɗi fiye da nasu ko abu, zai iya ma Wani aiki ya
zai iya yi ma wani aiki. Saboda haka yanzu a ƙa'ida ta mafiyanci, Mu'awiya ya san cewa tunda ta kashe mijinta, akwai yiwuwar nan gaba wani ya zo ya bata kuɗin da ya wuce wanda ya bata ta kashe Yazidu.
Ƙwarai. Abu ne ma wanda yake sanannen abu.
Yanzu zan baki kuɗi, amma ba zan aura miki da ɗana ba. Saboda me yasa? Ina tsoron ki yi mishi yanda kika yi ma ɗan manzon Allah.
Sosai za ta iya ku.
Ta yi ma ɗan manzon Allah, balantana ɗan Mu'awiya.
La hawla wala quwwata.
Wa ya faɗi? Wa kaga wa yake faɗin wannan magana? Abul Hasan al-Madaini. Wa ya ruwaita? Sharhu Nahjul Balaga Ibn Abil Hadid. Mai juz'i 10 ne, a haska muna bugu na shekara 1404, juz'i na 16, shafi na 11.
Da za a nuna shi.
Wannan kaga ba wani abu bane da wai a duniyar sunna malamai ba su rubuta cewa Muawiya ya kashe Imam Hassan alaihi salam ba. Wai 'yan Shi'a ne suka zo suka samar da shi. Wani malamin
Sai dai in zai mai da waɗannan malaman 'yan Shi'a malam, ko kuma a tura su shi'anci, kuma ba zai iya tura su ba saboda su suka kafa aƙidar.
Wani malami yake cewa, bari in takaita muku labari. Maganar shahadar Imam Hassan, malamai sun yi saɓani zuwa zance biyu. Me ka sani wannan malamin a iya bincike ka a duniyar sunna?
To fa.
Yake cewa abin da na sani shine akwai zance biyu. In ka tattara zancen biyu, kada an kashe Imam Hassan alaihi salam da guba.
To.
Zance na farko, ya aka kashe shi ne?
Na farko ya ce yana ɗawafi aka sanya ma zahirin kafar shi guba, wannan gubar ta kashe shi. Ya ce za'ama, riyawa suka yi masu wannan zance.
To.
Akharu na fa, zance na biyu fa yake cewa Muawiya ya sa aka kashe shi. Wannan malamin a duniya suna magana nawa ya sani?
Shi kenan.
Guda biyu.
Guda biyu.
Na farko mai cewa yana ɗawafi aka same shi guba, ya ce wannan riyawa suke.
Eh. Ka gani shi ma bai da magana.
Na biyu shine menene? Muawiya ya kashe shi. A duniyar sunna zance nawa ne?
In ce biyu ne.
Ko haska mana shi. Yake cewa wa tuwfiya al-hasanu fi sanata 49 wa huwa ibn 47 wa ikhtalafu fi sababi mautihi فزعم قوم أنه زج ظهر قدمه في الطواف بزج مسموم، وقال آخرون أن معاوية دس إلى جعدة بنت الأشعث بن قيس بأن تسم حسنة ويزوجها يزيد، فسمته وقتلته، فقال لها معاوية إن يزيد منا بمكان وكيف يصلح له من لا يصلح لابن رسول الله، وعودها منه 100,000 درهم.
Na'am. Aji. Aji.
Wannan malamin yake cewa kuɗin da aka bata a tashin farko ba ma kuɗi aka ce za a bata ba, lalacewa aka yi za a bata Yazidu bayan mutuwar Imam Hassan.
Mm. To. Mm.
In Yazidu ya hau kujerar mulki ta zama matan menene?
Mm.
Matar khalifa.
Na'am, kuma za ta samu kuɗi ba bai.
Ya ce cewa Imam Hassan ya rasu a shekara ta 49, yana shekara da 47.
Mm. Na'am.
Ya ce malamai sun yi saɓani akan sababin mutuwar shi. Ya ce ba'alin malaman nan sakari ya cewa wai guba ɗin an sa mishi ita ne mai menene a kafar shi a lokacin ɗawafi.
A lokacin na'am ɗawafi, na'am.
Ya ce wannan za'am suke riyawa suke.
Mm.
Sauran malamai da ba su ba, ya ce wa qala akharuna, wasu malaman da ba su ba sun ce anna Muawiya ta dassa ilal Ja'ada.
To.
Muawiya ya samar da kisisina din ya kitsa ma Ja'ada diyar Ash'as cewa ta sama Imam Hassan guba zai aura mata da Yazidu.
Eh.
Sai ta sanya mishi, ta kashe shi.
Na'am.
Bayan ta gama aiki da ta je gurin Muawiya ya biya ta, sai Muawiya ya ce mata ya biya ta aikinta, yanzu to na kashe shi, ina mijina, a aura ni da mijina.
Eh. Na'am, aikinta. Eh. Kawai shi kenan.
Sai Muawiya yake cewa wala muna son Yazidu, yana da matsayi a gurinmu, muna da hadafin da muke so mu haƙƙaƙa da shi, wanda bai dace, matar da bata dace da diyar manzon Allah ba, ya za a yi ta dace da Yazidu?
To. Eh, gaskiya ne. Na'am.
A wannan lokacin sai ya gabar ya bata wannan dirhami din 1,000.
Mm. Marma.
Kuma masu kallon mu su je su bibiyi tarihi, mun karanta wasu zantuka na mutane da ya saya.
Mm.
Da nawa Muawiya yake sayan manyan mutane? Da dirhami 100,000.
Ƙwarai kuwa.
Ya sayi mutane da yawa akan Yazidu ya hau mulki da wannan dirhamin 100,000, kamar yadda ya kashe mutane da yawa saboda Yazidu ya hau mulki.
La hawla. Da yawa.
Ba wai mutum ɗaya biyu Muawiya ya kashe ba saboda yana son Yazidu ya hau mulki.
La hawla wala quwwata.
A ji a bincika tarihi.
Subhanallah.
Wannan wani malami ne ya ce Albada wa Tarikh, marubucin littafin Matahar ne, Ibn Tahir al-Maqdisi, shekara 507 yake faɗin wannan. Maktabatu Thaqafa Addiniya, juz'i na 6, shafi na 6. Wani a dunkule in ka bibi zantukan malamai zaka tarar da a duniyar malaman sunna akwai malamai da masu ishara da nuni da cewa Muawiya shine wanda ya kitsa shahadar Imam Hassan alaihi salam.
Na'am. Mm.
Da gaske salafiyya wahabiyya da waɗanda ba sa bin kwakwafin al'amurra, ana magana duk ra'ayin da suka gabe musu ba sai su ce ra'ayin yan shi'a ne.
Mm. Aji.
Kamar yadda wallahi kaga ajiya mun yi ishara, na so in yi ishara da wannan kawai da yanayin lokaci ne.
Eh. Na'am. Eh.
Wallahi mu a addinin nan sai ba ina cewa Yahudawa mutanen kirki ba ne, amma ka lura duk wani abu da aka kitsa a ƙarshe sai a ce Yahudu ne.
Na'am. Na'am.
Shikenan sai al'ummar musulmi cike Allah ya tsine mai Yahudu. Wallahi malam ba fa ko menene aka yi a musulunci ba fa Yahudi suka yi shi ba fa.
Gaskiya.
Yahudi da gaske sun yi muna barna, amma wallahi ba akwai waɗanda ba Yahudu ba ne malam, masu karɓa wannan sunan musulunci ne suka wa musulunci wannan aikin.
Na'am. Mm, insha Allah. Insha Allah.
So haka malam duk abin da suka ga a sunna suna so su kore shi, inda suna so su kore mutum daga sunna sai su tuhume shi da menene, su ce dan shi'a ne, sun kore shi daga shi'a sunna.
Mm. Mm. Shi insha Allah. Daga sunna, na'am.
In abu ya auku ba sa so su karɓe shi sai su ce in shi'a suka kirkira. Lala malam ku yi bakinta ku karɓi waƙe da abin da yake a cikin littattafanku, ba sai kun daura ma yan shi'a ba.
Na'am. Sosai kuma malam. Insha Allah malam.
So wannan a dunkule a taƙaice malam Yusuf.
To malam muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi insha Allah. To yan uwa kada ku manta kuna tare da tashar Wilaya TV Hausa a cikin wannan shiri Wanda yake zo muku shirin kai tsaye. Yanzu za mu je hutu. Idan muka dawo, fage naku ne, kuna dama da za ku kira waya ku ba da naku gudunmawa, kuma ku turo saƙonni domin ba da gudunmawa. Yanzu za mu je hutu, da fatan za ku kasance tare da mu. Bismillah.
In kana son ganin surar manzo, masamumewa mazalumi, ko kana son ganin haƙurin manzo, masamumewa mazalumi, ko kyautarsa ko ɗabi'ar manzo, masamumewa mazalumi. Idan ka kalli Sidi Hassan ba maraba da kakansa, e wallahi. Wa Hassan Mujtaba, masamuni wa mazalumi, mun yi kuka kisan gillan da kai wa jikan Rasulallahi. Makiya suna shirya masa sharri, masamumi wa mazalumi, jefa masa kololin sharri, masamumi wa mazalumi, sai ya maida musu kolin alkhairi, masamumi wa mazalumi, har ya bar duniya ba wanda ya gane fushinsa sirrin lahi. Wasan Mujtaba, masamuni wa mazalumi, mun yi kuka kisan gillan da kai wa jikan Rasulallahi. ‘Ya'yayan Muhammad dukansu, masamumi wa mazalumi, Mu'awiya ne ya yaɗa la'antarsu, masamumi wa mazalumi, gari gari ya biya gama ɓata su, masamumi wa mazalumi, ce dala da la'antar ‘ya'yayan ma'aiki Rasulallahi. Wasan Mujtaba, masamuni wa mazalumi, mun yi kuka kisan gillan da kai wa jikan Rasulallahi. A mumbarori ana ta la'antar su, masamumi wa mazalumi, har da wurdi ake na la'antar su, masamumi wa mazalumi. Mu'awiya ce makiya Allah ne su, masamumi wa mazalumi. Sa Imam Hassan ya fasa musu kairi ba shi wallahi. Wa Hassan Mujtaba, masamuni wa mazalumi, mun yi kuka kisan gillan da kai wa jikan Rasulallahi. Cikin masallaci ai ta la'antarsa, masamumi wa mazalumi, bi shi har gida ai ta la'antarsa, masamumi wa mazalumi, tare shi hanya ana cin zarafinsa, masamumi wa mazalumi, dan da manzon bai san ko da zarran damuwarsa wallahi. Wasan Mujtaba, masamuni wa mazalumi, mun yi kuka kisan gillan da kai wa jikan Rasulallahi. Ni ban ga wani mai nufin alkhairi ba, masamumi wa mazalumi, sannan ake bibiyarsa da sharri ba, masamumi wa mazalumi, kamar Hassan ɗan Ali Almujtaba, masamumi wa mazalumi, makiyan kusan ba su da hujja kanku ‘ya'yan Rasulallahi. Wa Hassan Mujtaba, masamuni wa mazalumi, mun yi kuka kisan gillan da kai wa jikan Rasulallahi. Inda karamci na warke kin maki, masamumi wa mazalumi, hankuri da afuwa na wa maki, masamumi wa mazalumi, kyautar karamci na wa maki, masamumi wa mazalumi, san babu sauran maki nai ko da kwashi ɗan wallahi.
To yan uwa, barkamu da dawowa daga hutun da muka je. Insha Allah yanzu lokaci ne naku wanda za ku kira waya ku ba da naku gudunmawa, sannan ku tura saƙonni domin karantawa. Da fatan za ku kasance tare da mu. Saƙo na farko ke cewa Ismaila Suleiman ya ce, "Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, da Allah ku taimaka ku turo min da karatun da Sheikh Yusuf Judi ya yi na wafatin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Na gode, Allah ya ɗaukaka ku, Alwilaya TV Hausa." To malam, insha Allahu masu abu na ɗin sun ji ka kuma za su iya sai turo maka. Sannan Abba China yake cewa, "Salamu Alwilaya TV Hausa," daga Abba China Kano. Ya ce ina miƙa muku gaisuwa da fatan alkhairi.
Sannan kuma Allah ya saka muku da alkhairi, muna godiya sosai a bisa wannan karatun da malam ke yi daga Abba China Kano kenan. To insha Allah muna godiya da wannan saƙonnin naku kuma. Sai saƙo na gaba, na'am, saƙo na gaba Yunusa kenan, Yunusa Saminaka ke cewa salamu Alwilaya TV Hausa, ina taya ku juyayi wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam irin wannan ranar da kuma wafatin Imam Hassan alaihi salam. Don haka muna godiya, Allah ya ɗaukaka ku ya saka da alkhairi, kuma a miƙa mun gaisuwa ta musamman zuwa ga Sheikh Yusuf Judi. To insha Allah muna godiya da wannan saƙonni naku kuma da kuke turowa. Sai saƙo na gaba mai namba 4093 yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, ina taya ku juyayi, sannan kuma ina miƙa juyayi na zuwa ga maulanmu Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, Allah ya kwato shi daga hannun azalumai. Sannan ina miƙa gaisuwa ta musamman zuwa ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka mai da alkhairi, sannan ya biya shi da gidan aljanna, ya haɗa shi da Ahlul Baiti masoyan shi. To muna tare da Salihu Gana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Muna gaida malam da kai mai gabatarwa. Malam Judi, ina gaida kai sosai wallahi, ina taya ka juyayin wafatin Annabi Muhammad sallallahu Allah sa albarka, Allah kara haske ilimi.
alaihi wa alihi wasallam.
Malam Judi, na misin ka sosai sosai.
To Allah ya saka,
Allah ya girmama ladan mu ga baki ɗaya, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na gode ƙwarai, na gode.
Insha Allah. Sai sako na gaba shi kuma Tahiru Sale yake cewa barkamu da warhaka, ina miƙa juyayina tun daga kan maraji'anmu har zuwa maulanmu Sheikh Ibrahim Zakzaki har zuwa ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya mu tare da ku kuma ya tsare ku daga makiya. Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah muna godiya da wannan saƙon naka. Sai dai to sako na gaba yake cewa shi ma assalam, muna tare da Muhammad Suleiman daga Ghana. Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka Muhammad Suleiman.
Sannun ku da ƙoƙari.
Awa, sannun ku da ƙoƙari. To wayan Muhammad Suleiman shi ma dai ta yanke, insha Allah da fatan zai, muna godiya, Allah saka da alkhairi, kuma zai iya sake kira ba da nashi gudunmuwa. A mai namba yake to yake cewa baban Abdullahi kenan lafiya. Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ya ce ina gaida mai gabatarwa Malam Yusuf, kuma ina gaida Sheikh Yusuf Judi, Allah ya ƙara muku taimako da tsarewa da kuma lada. To insha Allah muna godiya sosai da wannan sakonnin naku kuma. Sai mai sako na gaba mai namba 3132 ke cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, da fatan alkhairi. Dan Allah a mika min jinjina ta musamman zuwa ga gwarzona Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan a ƙarshe ina cewa free Zakzaki. To muna godiya da wannan saƙonnin naku. Sai mai saƙo na gaba Ahmad yake cewa assalamu Alwilaya TV Hausa, ga gwanina ɗan izala, ina gwaninku ya fito. Assalamu alaikum, muna tare da Said Khidir. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da warhaka Said Khidir.
Barka da ya himma.
Alhamdulillah, wani gudunmawa za ku bada?
Ya aka ji, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Wani gudunmawa za ku bada cikin shirin?
Alo?
Na muna jin ku.
Muna jin ku Sayyid.
A kawai dai gaisuwa da kuma godiya ga irin jajircewar da kuke akan sha'anin gabatar da koyarwa ta Ahlul Bait alaihi salatu.
Aha, muna godiya sosai, Allah ya girmama lada
Shi ne a iya isar musu ma ko kawai sa faɗa, ba lallai sai na yi magana ba.
Gaskiya insha Allah sai Allah saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai sai Allah saka Da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Insha Allah, Allah ya biya.
Mun gode ƙwarai sai Allah saka da alkhairi.
To muna godiya sosai Allah ya taimake mu.
Mun gode, Mun gode.
Yake cewa barkanmu da warhaka Alwilaya TV Hausa, ga gwarzona yan izala, ina gwarzonku, ku fito ko da yaushe malamanmu suna bayani ku fito, amma sai ku ɓoye, sai dai a ji ku a bakin masallaci ko gurin aure ko wajen taron kanku da kuke yi, kuna ta faman jawo aya ba a fassara ta ba kan gado, ba a san inda ta yi ba, ba a san ina aka ɗauko ta ba. To insha Allah Allah ya taimaka, muna godiya da kai ma wannan saƙon da ka bada, sai dai ba suna. Salam, ake cewa barkamu da warhaka Alwilaya TV Hausa. Allah ya ƙara, Allah ya girmama, to ya ƙara ladarku, ya girmama kuma wannan gidan TV, kuma ya tsare mun gwanina Sheikh Yusuf Judi da kuma sauran malamanmu gabaki ɗaya. Allah ya taimaka, na'am, Allah ya taimaki Sheikh El-Zakzaky ya fito da shi daga wannan matsanancin halin, insha Allah. Muna godiya sosai da wannan saƙonni. Sai dai masu kiran waya, kamar yadda muka ce, insha Allah da fatan za su kira ta nambobin da suka gani an sa gaban TV, da fatan haka insha Allah. Sai saƙo na gaba. Na'am, kamar dai da muka ce, da Allah masu kira su ɗan saurara su kira. Akwai nambobin da aka sa a bakin, ko in ce akan TV, wanda suke wucewa, ko kuma mutum zai iya ganin namba kusan guda biyu ne, zai iya kira ta wannan nambar insha Allah. To, algafata malam, ina kamar saƙonnin dai wasu yanzu ne suke shigowa, inda akwai abin da za a faɗi kan masu kira.
Malam Yusuf, kamar yadda muka yi ishara da nuni a zamanmakin da suka gabata, amma wannan zaman za mu kara yin kira cewa abubuwan da muka faɗi, al'umma su je su bincika su gani da gaske cewa abubuwan da muka faɗi akwai su ko babu. Sannan ya kamata mu rinka girmama hankalinmu a ko da wani al'amari. Ba sakamakon kila ne ina da ra'ayi kaza ba, sai ya zama cewa sakamakon wannan ra'ayin, wanda ma al'asafi shadid mafi yawa shine abin da aka gina al'ummar mu, alhaqqu wal insafu.
Akan shi.
Za ka ga al'ummar mu ba iya a addini ba, ko a soyayya ta rayuwar duniya ta yau da kullun, yana son wane, duk abin da wanan nan ya yi daidai ne ko ba daidai ba ne, zai rufe ido ya ce wannan wanan tun da dai yana son shi, abin da ya yi daidai ne.
Abin daidai ne.
Wanda ma al'asafi shadid ban san ta ina aka mai da al'umman mu haka ba. Mu al'umman mu ma al'asafi shadid ba a gina su su ɗauki gaskiya a ina take ba. Ɗaiɗaiku ne da suka yi yaƙi suka fita daga wannan ƙangi, ko kuma in ce wannan mulkin mallakar da aka wa al'umman mu. Mu al'umman mu kawai an gina su, kana son wane shikenan, wanan nan daidai yake yi ko ba daidai yake yi ba, shikenan daidai ne. Kuma ka kalli rayuwar mu, wanda har a addinin mu muka ɗauko wannan rayuwar ta yau da kullun muka ɗabbaka ta a addini. Matuƙar ni abu kaza ne, to wannan abin in dai a makaranta ta ne, daidai ne ko ba daidai ba ne, ina akan shi. In kuma ba a makaranta ta ba ce, komai zaman shi daidai ba daidai ba ne.
Na'am, muna tare da Shaibu Ibrahim. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Allah ya gafarta.
Barkamu da warhaka.
Ina ba da gaisuwa Alwilaya TV a gida Allah a gidan min da jagora na kuma malami na Sheikh Malam.
To, malam yana jin ka sosai.
Ina godiya malam.
Hello?
Na'am, muna jin ka, bismillah.
A gidan min da malami na Malam Yusuf Jibdi da Allah.
Ina godiya malam, Allah saka da alkhairi.
Na'am, malam yana jin ka sosai.
Kuma na gode, dama ya ne kawai ina so in ga gaisuwa na gare ku.
To, Allah ya saka da alkhairi.
To, ina godiya malam, Allah saka da alkhairi malam.
Malam yana godiya sosai, Allah ya taimaka.
A gode ƙwarai.
Muna godiya.
Alaikum salamu.
Na'am, insha Allah malam yana jin ka. To, insha Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To, muna tare da Alhaji Malam. Assalamu alaikum. Assalamu Wa alaikum assalam.
Alaikum. Yawa, muna jin daɗin wannan program ɗin da ake yi masa da shi wannan malamin Sheikh Yusuf Judi.
Na'am. Malam yana godiya sosai kuma
Yawa, muna son mu samu kamar website ɗin da mu dinga samun karatun shi na kai tsaye, ko ta WhatsApp ne ko kuma ta dai ya mu samu dai contact ɗin yadda za a haɗa mu da samun karatun shi kai tsaye da shi da Sheikh Ibrahim ɗin nan ɗayan wanda suke yi tare.
To, insha Allah.
Yawwa. Kuma muna addu'a gare shi, Allah Ubangiji ya ƙara masa haske da Allah ya daɗa buɗe ƙirjinsa.
Lahi amin.
Malamin kirki ne mutumin nan, ana fahimtar karatu daga wurin shi sosai sosai.
Allah saka da alkhairi. To, muna godiya sosai. Sai dai malam zai iya dubawa ta ɓangaren YouTube, ana sa karatu, ana sa karatu.
To Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Kuma azama Allahu ujurana bi musabi Hussein.
Na'am, to muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Malamin zai iya sallama ta nambar Alwilaya, wanda idan wannan shirin an kammala Zai ga akwai wani number waya ta WhatsApp haka da wana tana wucewa, zai iya ɗauka sai ya yi sallama. In ya sallama, insha Allah za a turo mishi karatuttuka. Sannan kuma a gefe ɗaya idan ya duba YouTube haka ya sa Alwilaya TV, to akwai karatuttukan da yawa wanda an sa na malam da kuma na sauran malamai ma, da kuma WhatsApp haka, insha Allah inda ya turo duk zai iya samun wannan karatuttukan. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmuwar da ka ba da. Malam, kuna bayani kamar yadda na ce akan magana, kuma a gefe ɗaya aka duba wasu mutanen mu za a ga malam cewa idan gaskiyan nan ta fito, in ba ta hannun wanda suke
so wanda su sun kaddara cewa lalle dole shi zai faɗi gaskiya, zaka ga wanda wannan alhaƙu wal insafu musiba ce da aka lalata rayuwar mu ta duniya kuma aka lalata mu na ta lahira.
Shi zai faɗi gaskiya. Gaskiya.
Zaka ga mu mizani da ma'auni a gurin mu ba fa shine wannan abin daidai ne asalin shi ba ko ba daidai ne mu muhimmi shine wa yake wannan.
La hawla
Idan nawa ne shikenan daidai ne.
Bai buƙatar
Idan ba nawa ba ne ba daidai ba ne. Wannan matsalar har a rayuwarmu kuma addinin mu haka aka kawo shi, wanda kuma in ka kalle ta tana daga cikin ƙashin bayan rashin ci gaban al'umma wanda a matsayin mu na al'ummar musulmi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koya mana faɗin gaskiya ko da akan mu ne.
Aka sata, la hawla Sosai kuwa. Kwarai kuwa.
Ya kamata ba iya a rayuwar mu ta duniya ba, da gaske muna da buƙatar a duniyar mu ma mu cire wannan aƙida ɗin.
Kwarai da gaske malam.
Mu kalli daidai mu ce daidai ne, sawa'un daga gare mu ne ko daga wani mu.
Ga wannan daga Nijar.
To malam, insha Allah.
Afwan malam. Muna tare da ɗali daga Nijar. Assalamu alaikum. To wayar shi ta yanke.
Afuwan malam, wala Allah magana ta sa wala Allah kila wayar ta yanke, musamman ma kiran su daga zuwa nan yana da wahala.
Insha Allah. Eh, gaskiya sosai.
So afuwan malam, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Ba matsala, insha Allah.
In mai kira ya kira, dama lokacin su ne, za a iya tsaye da ni kai tsaye malam Yusuf, insha Allah Yawa, so abinda nake cewa, zaka ga cewa a rayuwar mu ma wannan ya taimaka mu ki ci gaba, saboda mu ba muna kallon waƙi'u ba ne, ba muna kallon daidai da rashin daidai ba ne a matsayin shi na daidai ba.
Sosai kuwa. To ba matsala, ba matsala, insha Allah, malam.
Lala, muna kallon wa yake aiki ne.
La hawla wala Gaskiya.
Wanda ka kalli ƙasashen mu, duk bala'in da muke ciki musamman a wannan halin, me ya kawo mana wannan shigiyar aƙida?
Kwarai kuwa.
Wanda mu zo mu kalli daidai wanda yake yi, ko da ba musulmi ba ne, ko da bai yi imani da Allah ba, ko da yana zagin Allah, in dai ya yi daidai ya kamata mu ce eh, da gaske nan gurin daidai ya yi.
Wannan abun daidai ne, Kwarai kuwa.
Ba shi yake nuna muna cewa wai aƙidar shi daidai ba ne.
Shi ne
La la la, daidai ya yi daidai ce. Wa kazalika addinin mu ya kamata ya zama muna karɓar daidai ne abin da dalili da hujja yake tabbatarwa.
Ko a wajen wa ya fito.
Ko a gurin wa ya fito, ba mu muke so ba. Kuma in ka kalle me su Shehu Dan Fodiyo, Allah ya ƙara musu rahama, suka gina al'umman mu, shine wannan.
Kwarai kuwa. Gaskiya.
A karɓi daidai a gurin daidai, mutum ya karɓe ta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa hikima, ilimi batattar dabbar mumini ce.
Kwarai Kwarai da gaske.
Yana karɓar ta duk inda ya same ta. Manzon Allah bai ce a gurin musulmi ba.
Inda ya ganta. Kwarai kuwa.
Lala, matuƙar hikima ce, matuƙar ilimi ne, daidai ne ko a ina ka gan shi, koyarwa addinin musulunci ka karɓa.
Kwarai da gaske.
Ba daidai ba ne ka aje.
To a watsi da ita, ƙwarai da gaske.
Imam Ali alaihi salam yana cewa ku kalli ma ƙil, mi aka faɗa, kada ku kalli menene Man ƙala, ba wanda ya faɗa ba.
Man.
Abin da ya faɗi daidai ne, ku karɓe shi kowane ne.
Ba ruwanku da shi.
Ba ruwanku da shi. Wane ne?
Dama ba nashi ba ne.
Ba nashi ba ne. Daidai daidai ce.
Kwarai kuwa.
Ko ya faɗe ta ko bai faɗe ta ba, daidai menene?
Daidai ce.
Daidai ce. Ya ce amma kar ku kalli wa yake magana,
Ba ta canza ba. Na'am.
saboda ba shine ma'auni ba.
Kwarai kuwa.
Daidai shine daidai. To abin da nake ce ma al'ummar mu, mu zo mu yi ma kanmu karatun tanatsu lahi addinin mu, kada mu kalli wa yake magana, me yake faɗi, dalili yana tabbatar da shi ko baya tabbatarwa. Kada mu kalli akan wa yake magana, la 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 la, kawai daidai ne ko ba daidai ba ne, daidai ne ko mu karɓe shi.
Bane, sosai kuwa.
Wa ya faɗi, kan wa yake magana, a ina ya fito, mu muhimmi shine wannan abin daidai ne Wannan yasa kuma yana cikin abin da ya sa muke ƙara shan wahala.
ko ba daidai ba ne.
Imam Ali alaihi salam yake cewa ka san gaskiya sai ka san ma'abuta gaskiya. Ba ka ce wane ne mai gaskiya ba, ta hanyar wane sai ka gano mai gaskiya ba. La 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 la, ita gaskiyar akwai ta, ka san ita wace ce gaskiyar, sai ka auna ta ka gano yanzu wane ne mai gaskiya. Ba ka ce wane yana da gaskiya ba, saboda haka ta hanyar wane zan gano me daidai. Wannan kuskure ne wanda kuma ma al'asafi shadid Rayuwar mu za ka ga haka ne.
Gaba ɗaya an ɗora ta haka. Wallahi gaskiya.
Tunda mun ce wane yana da gaskiya, Shikenan.
Shikenan. Yanzu sai a rufe ido kawai duk abin da ya faɗi ba wani.
Kuma sai mu rufe ido. Wannan kuma yana cikin musibar da malamai suka amfana da ita, suka yi ta yawo da kwakwalenmu.
La hawla wala
Sai a ce yanzu wane ya taɓa wa addini aikin alkhairi, wane yanzu ya yi bajinta, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza.
Shikenan.
Yanzu kawai bajintar shi muke kallo, ba ma kallon me ya yi. Wanda ya kamata mu kalli wannan abin yanzu da ya yi da gaske ya yi bajinta, ya yi kaza, ya yi hidima, ya yi hidima, la mushkila. Yanzu wannan abin da yake sunan shi daidai ko ba daidai ba?
Ƙwarai kuwa.
Al'umman mu kullum la a addini wala a rayuwar duniya, kawai abin da suke kallo wane ne fa, wane ne fa, wane ne fa, ba sa kallon me yayi.
La hawla wala
Wanda al'umma mu yi ma kanmu faɗa, addinin mu ya koya mana mu karɓi daidai ne ko a gurin wa yake.
Ko a wajen wani.
Wannan yasa manzon Allah ya ce mu nemi ilimi ko da ya kai birnin Sin. Kada'an tun a lokacin manzon Allah har a wannan zamanin, Sin ɗin ai China ai ba mafi yawan su ba al'ummar musulmi ba ne. Ba su aksariya ba su ne musulmai ba, malam.
Na'am.
So wannan yake nuna cewa manzon Allah yana so mu karɓi abin da yake sunan shi daidai ko a gurin wane ne, ba tare da menene boda da iyaka ba.
Wani.
Ban san ko akwai menene sako ba ne.
Na'am.
In akwai shi, wala Allah za ku iya karanta.
A ku ci gaba.
Wannan kaga muka tattara koyarwar musulunci, za mu ga cewa a matsayinmu na musulmi, waɗanda muke alfahari da zaman mu musulmi, wannan muke ganin wannan musuluncin shine tsira duniya da lahira, ya kamata mu gina akan koyarwar wannan addini ɗin, koyarwar musulunci a
Na'am. Afwan, muna tare da wai Ahmad daga Kano.
To insha Allah malam.
Salamu alaikum, barkamu da warhaka Malam Ahmad.
Yawwa, barka da aiki, a ƙoƙari ya juyayi kuma.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu.
To Allahumma amin.
Ilahi amin.
Allah ya tabbatar da mu. Ina jinjina ma Malam Umar Didi, Allah ya haskaka ƙirjin shi, Allah ya ƙara hasken makaranta.
To ina godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi.
Ilahi amin malam, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah. Da yake wannan magana sai ya tuna min da wannan magana da shi jagoran haka yake faɗa cewa su jahiliya kullum sai su ce ɗan ɗariƙa kada su yi maulidi, su ba maulidi suke yi ba. Ba sa munna zagayowar haihuwar manzon Allah, amma sun iya ba nasu. Amma na manzon Allah ranar zagayowar haihuwar shi ba sa yi kuma ba sa so a yi. Sai jagora yake faɗa cewa inda za sai mai ɗariƙar sauran masu yi kada ku yi da su wani, haka suke cewa kada ku yi da su wani. Inda hikimar take ana shine jagora sai ya ce to inda zai ce to manji ba za mu yi ku ku zo mu yi da ku, ba su yadda ba, su ba sa yi.
Eh.
Kuma amma su hana wai kada a haɗu da 'yan ɗariƙa wai da 'yan shi'a fi maulidi, wai kada a yi, amma su ba yi suke ba, inda ta su zo su yi ba yi za suke yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Da haka wayannan mutanen kullum mu kawai mu namu a nan shine Allah ta'ala ya tabbatar da mu, kuma ya sa ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ya sa mu ƙara haɗewa, mu zama kamar yadda Allah yake cewa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, mu zama tsintsiya matsayin ki ɗaya tsakanin mu da dukkan wanda yake ƙaunan manzon Allah, ba wanda yake ƙiyayya da shi ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh.
Sannan kuma su ma'asumai da su mu sannan duk wani ɗan su ko sufaye ko ɗan Ƙadiriya ko Tijjaniya ko ɗan shi'a shi kaɗai ne yake laifi, su kuma su ne suke kan gaskiya, su ba sa laifi, su masumai ne.
Insha Allah.
Mu kuma ba mu aikata alkhairi kenan, kullum mun share muke aikatawa. Wannan abin da ya kamata a duba kenan, kuma su dinga makawunan su hisabi kafin Allah ya musu. Su dinga makawunan su hisabi domin akwai wannan ranar za ta zo.
Insha Allah muna godiya sosai. Muna
Hasibu kowa, akwai lokacin da Allah zai ce ikira ka fa biki tabikal yawma alayka hasiba, da kanka za ka karanta maka kanka ayyukan da ka aikata, in ma sharan wa in ma kai. Abin da ya kamata kenan mu dinga ba a cikin mu nan babu ma'asumi.
Gaskiya ne insha Allah.
Salafawa su ji da kyau, ba su ba ma'asumai ba ne, ba ma'asumai ba ne, suna kuskure, suna laifi.
Muna godiya sosai mal, Allah saka da alkhairi.
Ko sannan zagi, in sun ce maganar zagi, duk wanda aka zaga yana fitar da mutum daga musulunci ne.
Eh.
Na shekara 2 da suka wuce na taɓa wannan tambayar Malam Umar da shi ma ba da amsa. A gidanmu ba wai a wani waje ba, ko ƙaramin yaro ne zagi mun san laifi ne, amma in an yi zagi ma wanda aka zaga ya fitar da mutum daga musulunci kenan?
Na'am. Na'am.
Zagi yana fitar da mutum daga musulunci?
Na'am, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Ka zagi mutum yanzu kamar yadda suke cewa wai Yazidu abokin Annabi, Yazidu fa ba sahabi ba ne ba, wallahi ba sahabi ba ne.
Na'am. To insha Allah muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To malam muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Muna tare da Adamu Adamu. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Barkamu da warhaka Malam Adamu Adamu. Wani gudunmawa za ku ba da?
Assalamu alaikum, Malam Adamu Adam, bismillah.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. In zai ku rage sautin TV na, ku rage sautin TV naku, za ku iya jin mu.
To, salamu alaikum. Ina muku godiya ta musamman ga wannan gudunmawa da kuke ba al'umma.
Wa alaikum salam. Na'am.
Muna godiya mu ma malam.
Sosai mu ma malam.
Amin alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ina muku godiya da irin gudunmawa da kuke bayarwa a cikin al'umma.
Muna godiya mu ma malam, Allah saka da alkhairi.
Kuma ina muku salamu alaikum.
Na'am.
Yawa, ina muku godiya da gudumawa da kuke wayar da kan al'umma a cikin ƙasa, a wannan ƙasa tamu gaba ɗaya.
To, mun gode mu ma Malam.
Amin malam. Allah ya girmama ladanku, Allah ya saka da alkhairi.
To, alhamdulillah. Wannan lamari da kuke bayarwa, a ci gaba da wayar da kan mutane. Ka san waɗansu mutane gaba ɗaya al'amarin su ba su san hadadin da Allah ya halitta su don shi ba ma. Ba su san ma irin halittar da Allah ya halitta su don shi ba ma. To saboda haka muna ƙoƙari, kuna ƙoƙari da wannan al'amarin, ku ci gaba da wannan ƙoƙarin, Allah ya taimake mu akan insha Allah mutane masu wayewa da suna ta fahimtar abubuwan da ake ta faɗa.
To, muna godiya ƙwarai malam, mun gode ƙwarai.
To alhamdulillah, muna muku godiya ta musamman, Allah saka da alheri.
Mun gode ƙwarai malam, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
To Allah saka da alkhairi insha Allah. Ga wani saƙo algatu malam na ƙarshe dai wanda aka turo.
Insha Allah malam.
Za mu karanta, ga ana ce mana lokaci ya ƙure. Yake cewa salamu Alwilaya TV, Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi. Ya ce a ko da yaushe, daga Muhammad Sani. Na gaba yake cewa salamu Alwilaya TV Hausa, ina muku fatan alkhairi, don Allah a miƙa min saƙon, na'am, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga su Malam Shamsuddin da kuma Malam Zaharaddin, Allah mai da su gida lafiya. Ya ce Allah ya saka da alkhairi. Abba kenan, Abdullahi kenan, Hussein. To insha Allah, Allah ya taimaka ya saka da alkhairi. Muna godiya insha Allah malam, gashi ana ce muna lokaci ya ƙure.
Malam, insha Allah sai gobe insha Allah malam.
Na'am, Allah ya taimaka.
To Allahumma amin malam.
Insha Allah. To yan uwa, kada ku manta, gabaki ɗaya dai mun zo ƙarshen wannan shirin, sai dai gobe Allah ya kai mu insha Allah akwai shiri na gaba kamar yadda muka ce, shahadar Imam Rida alaihi salam, wanda insha Allah da fatan za ku biyo mu domin sauraro ku kuma jin wannan abubuwan da zai faru na shahadar Imam Rida alaihi salam. A madadin babban bakon namu Hujjatul Islam Musulmin Sheikh Yusuf Judi, wanda da sauran dukkanin ma'aikatan Alwilaya, ni Yusuf Yahya Muhammad nake muku bankwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.